Na Muhammad Bashir Dalil, ciyaman na dambe na jihar Kano, sarki na masu harkar dambe a Najeriya.
Haka ne. To sarki, akwai gagarumin taro da za ku zo ku yi a nan jihar Kaduna tun daga ranar Juma'a 11 ga watan uku shekara ta 2022 zuwa ranar Ladi 13 ga watan uku shekara ta 2022. Zan so sarki ya min ƙarin haske game da wannan taro da za ku zo ku yi a gidan damben Umar Fiyalu da ke jihar Kaduna.
To, wannan taro dai taro ne mai muhimmanci kuma wanda aka daɗe ba a yi shi ba. Saboda za mu zo biki na Fiyalo, za mu buga dambe, kuma sannan za mu tattauna, za mu yi mitin na ƙasa a nan Kaduna. Kuma za mu zo da manya-manyan 'yan wasa wai masu da za su yi buga wasa mai kyau, wanda kuma 'yan kallon jihar Kaduna, sabon gidan dambe da aka yi a stadium ita ba ɗaukar wannan halatta wannan babban wasa ba.
Haka ne. To sarki, ya wannan wasa zai kasance?
To, wasan nan dai muna ganin kamar jiha kamar takwas, gidan dambe kamar takwas zai zo, wanda kowane gidan dambe zai zo da 'yan wasa guda biyu, wanda za a kara, kowanne zai kara da wannan, wanda zai kara da wannan, wanda zai kara da wannan, waye zai zo na ɗaya, waye zai zo na biyu, waye zai zo na uku, waye zai zo na huɗu, waye zai zo na biyar, wanda za mu saita mu ga su waye na kuma da point za mu yi amfani. Wanda ya kisa yana da 3 point, wanda aka buge yana da 0, wanda ya draw kuma yana da 1 point.
Haka ne. Sarki, damben zai zama kamar jiha da jiha ne, kamar kofi ne kenan?
Eh, damben zai zama kamar jiha da jiha, jihar Kano ta ɗauko kaza, kowane jiha ta ɗauko kaza, kowane gidan dambe ɗauko kaza, za a zo a buga kasa, kuma za a yi amfani da time, wanda ya kisa a cikin minti 2 ya fi wanda ya kisa a cikin minti 1.
Haka ne. To sarki, na san wannan wasa wasa ne wanda aka daɗe ba a yi irinsa ba a jihar Kaduna, kuma wasa ne wanda damun 'yan jihar Kaduna suna zumuɗi irin wannan rana ta zo musu. Wanne albishir za ka yi wa 'yan jihar Kaduna?
To, albishir ne yan jihar Kaduna, na tabbatar da suna da 'yan wasa wanda za su yi fafata, kuma muna nan muna shiri wanda za a yi wasan wanda zai ɗauki hankali sosai, wanda ma aka daɗe ba a yi irinsa ba, Allah ya yarda. Muna nan muna shirye-shiryen, insha Allah kowa na shirin ya zai zo da 'yan wasan nan da za a samu wasan yanda muna fatan mu jihar Kano mu zo na ɗaya.
Kusan za mu iya cewa kai kanka idan ka zo gari akwai mutane suna sha'awar zuwanka saboda entertainment da sauransu. Ban san kila ko sarki zai wa 'yan jihar Kaduna wannan albishir na entertainment ranar da ya zo ba.
Eh, to ai ka san dole ne dama duk abin da ake na al'umma ake yi, kuma dole ne a nishaɗantar da mutane su ji daɗi, kuma a yi abin da mutane suke so. Kuma muna da gagarumin mitin da za mu yi na ƙasa a tattaunawa kuma ta ƙunshi shagon bagon 'yan sanda da sauran 'yan dambe masu buga dambe da kuma kungiyoyi na Najeriya gabaki ɗaya, saboda a zauna a ga menene ya kamata a yi wanda ya kamata dambe zai ci gaba kuma zai ƙara samu ɗaura, don abu baya yiwuwa ba doka, kuma kowane da laifi, kuma za a samu laifi daga ɓangaren mu za a ɗinke, kuma daga ɓangaren 'yan dambe za a samu wanda laifi za a ɗinke, ya zama da cewa an yi abin da duk duniya kowa zai zo ya gani, kuma za a gyara wasan na Najeriya. Da fatan muna ganin cewa insha Allah wannan lokacin shi ne za mu yi test meeting wanda ya kamata ya ɗauki hankali akan harkar damben ma na Najeriya gabaki ɗaya.
Sarki, yan kallo suna kallon ku a matsayin ƙungiyoyi kamar kanku yanzu ba a da kanku ba a haɗe yake ba. Yanzu wannan yana nuna cewa kan ƙungiyoyin damben Najeriya ya haɗe kenan.
To ai ba za ka ce kan ƙungiyoyin dambe ya abin da ake a tarwatse, kuma dole sai ka samu bara gurbi. Akwai wanda yake so ya a ci gaba, kuma akwai wanda baya so a ci gaba. Kaga akwai wanda su neman kuɗi suke mai da abin, ba wai mai proposal da mai duniya take ciki ba. Saboda idan kana kallon abin da duniya take ciki, dole ne ka so ya za a yi wasan ƙasar ta ci gaba. Ta shi traditional sport na duniya gabaki ɗaya, kowace ƙasa tana so ta ga cewa ƙasar ta wasan ta ya zama shine lamba ɗaya. Kamar yadda muka tallafa shi daga na ƙasashen duniya, da ganin abin da duniya take ciki, muka ɗaga abin, muke mai kwaskwarima, muke gyara, muke gyara shi, yanzu ya kai level ɗin da dole ne sai an zo an haɗa kai ɗin abin zai ƙara haɓasa yadda zai ƙara ɗaukar idon duniya gaba ki ɗaya. Kaga waɗansu kuma ba wannan ba ne a gaban su, to da suke tunani ya za su yi su samu kuɗi, ya za a yi gidana ya lalace a kare, gidana ya dago. Kuma duk abin da ka gani mun zo muna yin shi da sunan jihar Kano. Ba wani gidan dambe a Najeriya wanda baya ɗaukar salo na abubuwan da muka zo da shi na duniya na ci gaba wanda aka kawo a duniya. To kuma ga dole za a samu cewa wanda za su samu bara gurbi ne wanda za su dan lalle sai dai zuwa gaba idan aka ci gaba abin kuma za su gane cewa abin da suka yi sun yi kuskure. Dan kafin mu kai ga wannan abin nan, ba irin kalubalen da ba gani ba, kuma ƙalubale daban-daban daban a harkar wasan, kuma gashi yanzu ya ɗaukaka, amma za ka samu gidajen dambe da yawa a ƙauye ma na sha'awar ya yi wannan sana'ar.
Da haka muna ganin cewa idan Allah ya kai mu za mu yi gyara. Ka san abin dole sai ya zama step by step har a kai ga inda zai zama na cewa manyan ƙasa sun ɗauka da duniya gaba ɗaya ta ɗauki lamarin.
Sarki, ana kiran jihar Kano da jami'ar Dambe. A wannan gagarumin wasa da za a zo a fafata, Tambuwal ɗan Sokoto mai gidan damben jihar Katsina da Baba Bakusu mai gidan damben Makwa sun yi alwashin cewa su za su lashe wannan kofi. Ya jami'a za ta ce akan wannan batu?
To ka mu dai mun sanar cewa da abin da za mu yi muna shiri, kuma za mu yi shiri iya daidai gwargwado namu wanda mun sanar cewa muna fatan nasara kuma a ciki. Mu nasarar mu dai ayi abin da ya kamata na daidai wanda yan jihar Kaduna su san cewa an yi wasa cikin lafiya, an tashi cikin ƙoshin lafiya. Mu dai abin da muke fata a samu security, tsaro da zaman lafiya a filin, abin da muke fata kenan.
To sarki, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Allah kuma ya kai mu wannan rana ta Juma'a zuwa Ladi, Allah kuma ya kawo ku lafiya.
Gaishe da kowa da kowa da yake faɗin Najeriya gabaki ɗaya, da wanda yake Kaduna da wanda yake wajen ma Kaduna. Ina ma Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala godiya da ya ba wa'annan ƙungiyoyin daman kula da ni da kuma nuna min kishi da kuma nuna suna son ci gabana. Saboda wannan abu da za su yi min ya nuna suna son ci gabana, kuma ba su ƙaunan a ce babban jiha kamar jihar Kaduna a ce ba a wasa a cikin jihar Kaduna. Wannan abin da ya nuna kenan. To dukkan cikinsu ina musu fatan alheri kuma ina musu godiya. Ina kuma neman Ubangiji yanda duk wanda zai taso, za su taso ranar Juma'a, duk wanda zai taso Ubangiji Allah ya taso da shi lafiya, kuma Allah ya sauke shi lafiya. Allah kuma ka sa wannan taro da za a zo a yi min a yi lafiya kuma a ƙare shi lafiya.
Kusan za mu iya cewa wannan taro taro ne wanda dukka kowane ƙungiya da ke Najeriya zai zo da ɗan damben da duniya ta san shi guda biyu. Ban san wannan wasa ya zai kasance.
To wannan wasa dai ka san shugabanni na ne, su suka san yadda za su tsara shi. Duk tsarin da za su zo da shi na san dole zai kamshe ni, kuma ni ma zan tsinta wani abu a ciki ya zama kaman karatu ne aka biya min, ni ma zai zauna a kaina.
Wannan za mu iya cewa kusan biki ne wanda za mu iya cewa gaskiya ba a taɓa yin irinsa ba a jihar Kaduna. Na san kana da waɗanda suke tare da kai ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren kudu. Kusan za mu iya cewa ma kusan kowa ma yana tare da kai. Ban san ƙila ko akwai wani ɗan ƙarin haske da za ka yi a kan wannan ɓangarori da na lissafa maka ba.
Eh, gaskiya ƙarin haske da zan yi a kai shine kamar yanzu misali in fara daga birnin Kebbi. Ina gayyatar mai gidana kuma yayana Alhaji Yahaya Cash and Carry. Sa'annan ina gayyatan
Alhaji Sani Birnin Kebbi.
Alhaji Sani Birnin Kebbi. Kai dukka dai wa'annan Alhaji Sirajo Ɗakin Gari shi ma mai gidana ne, ina gayyatan shi.
Ga su Alhaji Sirajo Ɗakin Gari. Su Alhaji Bashir shugaban matasan Gurmaɗa.
Su Alhaji Bashir shugaban matasa, duka ina gayyatan su. Ka san ba zan iya riƙe sunan wasu ba, amma duk waɗanda suka shafi birnin Kebbi da kuma suka shafi ɓangaren Gurmaɗa da wannan ƙungiyar tasu gabaki ɗayansu ina gayyatan su zuwa Kaduna wurin wannan taro da za a mun. Dama ba su taɓa halarta na ba. To da Allah da Annabi ina gayyatan su su zo su halarce ni, zan ji daɗi sosai da sosai.
Idan muka zo ɓangaren Jamus, akwai irin su ɓangaren Jamus irin su Alhaji Baba Gambo na 'yan kudu, shine shugaban Jamus, su Alhaji Babangida Katikan Mabalo.
Wannan gaskiya ne.
Ban san kila ko akwai wani bayani zaka.
Ina gayyatan shi shugaban Jamus, shi wannan kenan.
Baba Gambo.
Baba Gambo. Sannan ina gayyatan Alhaji Babangida Kacikan Mabarwa. Sannan ina gayyatan shugaban samari na Zamfara. Da dukkan dai sauran arewata wanda wasu zan iya riƙe sunansu, wasu wanda ba zan riƙe sunansu ba, amma saƙo ne dai ga baki ɗayansu ƙungiyoyinsu ina gayyatar su ma zuwa wurin wannan biki. Ina fatan zo su halarce ni, idan ganin su zan ji daɗi kuma zan san suna son ci gaba da damben Kaduna.
Akwai in muka je ɓangaren Jamus akwai irin su Alhaji Muntari na a ɓangaren kudu kai akwai irin su Alhaji Muntari na Amadu.
Ɓangaren kudu akwai irin su Alhaji Tanko daraktan magina, su Alhaji Aminu mai anguwa, su Alhaji Muntari na Amadu, dukkansu gabaki ɗayansu da wanda su Janwe, su Habula na Kano, da wanda dai na faɗa da wanda ban faɗa ba, ba lallai ba ne iya riƙe sunan kowa. Wani ma sai ka gama jawabi da ni tukuna zan iya kama sunan shi. Dukkansu ina gayyatar su. Ina gayyatar shi ma mai gidana kuma yayana wanda yake bani tallafi, Alhaji Sama'ila Baiwa sai Allah.
Sa'annan duk wanda yake cikin jihar Kaduna gabaki ɗayan shi, da wanda ma ya daina zuwa gidan dambe, da wanda yake kan zuwa, da wanda ya shekara da shekaru bai zo ba, shi ma ina gayyatar su zuwa wurin wannan taro da za a yi mai mahimmanci kuma na san ci gaban wasan gargajiya a cikin jihar Kaduna.
A misali in muka zo ba mu gama da ɓangaren kudu, misali kaman ɓangaren kudu, kaman irin su shi Alhaji irin su shi misali irin su Alhaji, misali irin su Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin Bardan Zazzau Suleja, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, zan kusan za mu iya cewa mutane ne wanda suka yi kusanci da kai sosai. Na san kila akwai gayyata musamman taka daga gare su.
Gaskiya ne, banda wannan gayyatar da nasu da na yi a waya, akwai takarda da nake so in tura musu ta gayyata personally tsakanin manyan kudu da manyan arewa da manyan ɓangaren Guramaɗa.
Haka ne. To misali wannan wasa, Umar Fiyalu, na san cewa za a yi wasa ne, kusan wasa ne wanda zai iya burge 'yan kallo. Kun tunda wasa ne za mu iya cewa an daɗe ba a yi irin, ko kuma in ce ma ba a ma taɓa yin irinsa ba a jihar Kaduna. Wani albishir za ka yi wa 'yan jihar Kaduna?
To albashin da zan mai 'yan jihar Kaduna shine dai ga dai abu nan za a zo a yi a garinsu. Kuma an tsallake kowace jiha an zo garinsu za a yi, domin ƙungiyoyi suna son dambe ta ci gaba a jihar Kaduna. To da Allah abin da nake so mai 'yan kallo su ba da haɗin kai, wannan wasa ne za a yi na tallafa mana, duk wanda ya zo gate ya biya gate kuma ya shiga cikin kwanciyar hankali ya fito cikin kwanciyar hankali. Sa'annan dukkan supporters, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, da kaman wannan ɗan gidan raran nan, me sunan shi ne?
Alhaji Kamilu Koko.
Alhaji Kamilu Koko. Bai kamata in manta sunan shi ba, amma Allah ya mantar da ni. Ina gayyatar shi tare da shi da mai gidan shi Rara zuwa wurin wannan al'amarin. Saboda domin na ji bayanin da yi a waya, kuma tsakani da Allah na ji daɗin bayanin da na yi, kuma ina yi mishi godiya 100%.
To Umar Fiyalu, mun gode da wannan gayyata da kai da kuma wannan biki da za a yi ranar tun daga ranar Juma'a 11 ga watan uku zuwa ranar Ladi 13 ga watan uku. Allah ya kai mu lafiya kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a gama lafiya.